من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 11 ga watan Jumada Asani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 1 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Muna Suratul Ahzab, za mu tashi a faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, ya ce yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci munafukai cewa suna karya alƙawari, alƙawarin da suka yi wa Allah, wanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa la yuwalluna al-adbar, ba za su rinka juya baya ba. To amma sai suka karya alƙawarin, suka saba. Muminai kuma Allah ya sifanta su cewa sun ci gaba akan alƙawari da suka yi wa Allah, ba su saba ba. Shi ce minal mu'minina rijalun, daga cikin muminai akwai mazaje, sadaqu ma ahadullah alai, wanda suka gaskata abin da suka yi alƙawari ga Allah akai, ma'ana suka riƙe alƙawarinsu, ba su saba ba. Wa minhum man qada nahbahu, daga cikinsu akwai wanda ya kammala ajalinsa, shine nahbahu. Imam al-Bukhari ya ce fa minhum man qada nahbahu, ay man qada ajalahu ko ahadahu, wanda ya gama, wato ya cika alƙawarinsa. Wa minhum man yantazir, akwai kuma wanda yake jira, yana jiran shahada, yana nan akan alƙawari, akan imani da Allah, yana jiran mutuwa yayi shahada. Wa ma baddalu tabdila, ba su canja alƙawari ba, ba su canja addinin su canjawa ba. Ai wa ma ghayyaru ahdallahi wala naqaduhu wala baddaluhu, ba su canja alƙawarin Allah ba, ba su kwance alƙawari ba, ba su bata shi ba. Zaidu ibn Sabit, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito a sahihinsa, ya ce lamma nasakhna al-masahifa, yayin da muka rubuta Qur'anai ko al-mushafa, mun rubuta Qur'ani da umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da umarnin sa Abubakar, afwan, a rubuta al-Qur'ani saboda kada ya bace. Sai muka rasa wata aya a cikin Suratul Ahzab. Ni kuma ina jin Annabi yana karanta ta, kuntu asma'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'uha, ina jin manzon Allah yana karanta wannan aya. Kuma gashi mun rubuta Qur'ani ba mu ga wannan aya ba, ba mu same ta ba sai wajen Khuzaima ibn Sabit al-Ansari, wanda manzon Allah ya ce shi Khuzaima ibn Sabit al-Ansari shi kadai shaidarsa daidai take da shaidar mutum biyu. In ya zo ya ba da shaida shi kadai, to kamar mutum biyu sun ba da shaida.
Yace ita ce ayar minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Anas dan Malik ya ce Musa bai muna ganin cewa wannan ayar ta minal mu'minina rijalun ta sauka ne akan Anas bin Nadr, cikin mu'minai masu imani a cikin sahabbai, masu ƙarfin imani da suka gaskata Allah akan alƙawarin da suka yi. Wannan Anas ibn Nadr shi Allah yake nufi a nan, inji Anas ɗan Malik. Abin da ya faru, shi Anas ibn Nadr bai samu halartar yaƙin Badar tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, abin ya masa ciwo, ya ji ba daɗi. Ya ce awwal mashhadin shahidahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghayyibtu anhu. Yanzu yaƙi na farko na Badar da annabi ya halarce shi, ni kuma ban je ba. Ya ce la'in arani Allah ta'ala mashhadan fi ma ba'du ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaranna Allah la yarayanna Allah ma asna'u. In Allah ya sa na sake zuwa wani yaƙi tare da annabi, da aiko Allah zai ga abin da zan aikata. Kaji muminai, yaƙi aka je jihadi bai je ba ba, amma yana cikin tashin hankali, yana cikin damuwa. Ya ce yanzu ni aje yaƙi ba ni. Ya ce in Allah ya sa aka Allah ya ƙaddara wani yaƙi ya zo, Allah ko ya ga abin da zan yi, sai na yi ƙoƙari na samu shahada. Shikenan Allah tabaraka ta'ala sai ya kawo yaƙin Uhud. Ya je tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ya fuskanci Sa'ad bin Mu'az, ya fuskanci Sa'ad bin Mu'az kai. Sai Anas ya ce da shi, ya Aba Amr, ina jiyo ƙanshin aljanna a can. Can inda ake gumurzun nan ana ɗauki ba daɗi, na jiyo ƙanshin aljanna. Ya ce inni ajidu rihal jannati duna Uhud. Gashi can wajen Uhud, bayan Uhud ina jiyo ƙanshin aljanna, zan tafi. Ya riƙe takwabi, yaƙi yake, yaƙi yake, yaƙi yake, yaƙi yake. Wallahi mala sai da ya ce inda aka kashe shi, kawai sai aka ga bawan Allah da ya zama gawa babu shi. Allah ya cika masa burinsa na ƙanshin aljannar da yake jiyo. Da aka ɗauko shi aka zo za a binne shi, wanda Allah ya ce ku duba shi ku gani me ya same shi. Sai da aka samu sara da suka da takwabi guda 80 da wani abu. 80 da wani abu. Min darbatin wa ta'natin wa ramyatin. Wani gurin harbin kibiya, wani gurin sara, wani gurin tsire shi soka mai kibiya a kai. Sai da aka irga wuri guda 80 da wani abu. Duk sun huda shi gaba ɗaya. Saboda cikinsu ya tsunduma. Yar uwarsa sai take cewa, ammati ar-Rubayya ibnatu Nadr kenan. Ta ce wallahi da na zo duba ɗan uwana ban gane shi ba, sun lalata jikinsa gaba ɗaya, sai da 'yan yatsunsa na hannu na gane shi kawai. Babu wani wuri da za ka iya gane jikinsa, duk sun fasa shi duka. 'Yan yatsunsa ne kawai za ka iya cewa in ka san yatsun hannunsa za ka ce wani shi ne wannan.
Shine Allah ya saukar da wannan ayar: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahbahu. Daga cikin su akwai wanda ajalin su ya kare, shine irin su Anas ibn Nadr. Wa minhum man yantazir, daga cikin su sahabbai akwai wanda kuma suna jiran a zo wani yaƙin, suna jiran shahada, su yi mutuwa saboda Allah. Kai ne karin goma duniya ka mai da ita wata aba, kai ne kake ganin rayuwar duniyar ita ce A, ita ce B, ita ce Z. Su kuma haka suka ɗauka ba. Haɗuwa da Allah lami lafiya shine daidai. Allah ya ce wa baddalu tabdila. Manzo Allah yake cewa a wata riwaya, wa minhum man qada nahbahu, ya ce Dalha ma yana cikin man qada nahbahu. Wa minhum man yantazir yawman fihi qitalun fayasduqu fil liqa, yana jiran ranar da akwai yaƙi a ciki ya gaskata haɗuwa da abokanan gaba. Imam al-Hasan al-Basri ya ce fa minhum man qada nahbahu, ay man qada mautahu ala sidqi wal wafa, ya mutu akan gaskiya da cika alƙawari. Wa minhum man yantazir, akwai masu jiran mutuwa ala misli dalika, irin yadda ƴan uwansu suka mutu akan shahada. Daga cikinsu kuma akwai wanda bai canja ba canjawa. Haka Qatada ya fassara wannan aya. Kalmar nahbahu ana fassara ta da abubuwa kamar haka: nahbahu nazarahu, akwai wanda ya cika bakancansa. Nahbahu ahadahu, akwai wanda ya cika alkawarinsa. Nahbahu ajalahu, akwai wanda ya cika ajalinsa. Amma wa ma baddalu tabdila. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu shaida ba su canja addini ba. Ma gayyaru ahadahum, ba su canja alkawari ba. Wa baddalu alwafa'a bil ghadri, ba su yaudara ba, ba su ci amana suka yaudara ba. Sun ci gaba da alkawarin da suka yi wa Allah, ba su warware ba kamar yadda munafukai suka warware, suke cewa inna buyutana aura wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilu alfitnata la'atawha wa ma talabbasu biha illa yasira. Daka wannan aya yabo ne take wa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, irin jajircewa da tsayawa da suka yi wajen riko da gaskiya da kuma ƙin canja alkawarin da suka yi wa Allah da manzon Allah. Haka ake son mumini, duk rintsi kar mutum ya ja da baya. Me Allah ya ce?
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Yayi haka. Allah madaukakin sarki yayi mana bayani dangane da hikimar da ta sa ya jarrabi muminai a cikin yaƙin Ahzab, yaƙin gwalalo. Menene hikimar da ta sa Allah ya jarrabe su? Al-ibtila wal ikhtibar liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim. Allah dan yayi sakayya wa masu gaskiya akan gaskiyarsu. Kun yi gaskiya, to za a yi muku sakayya akan gaskiya, za a ba ku gidan aljanna. Masu gaskiya akan imaninsu, Allah zai ba su aljaza'ul husna, kyakkyawan sakamako na gidan aljanna da suka cancance shi saboda gaskiya da cika alƙawari. Wa yu'azzibal munafiqina in sha, Kuma Allah ya yi azaba wa munafukai in ya ga dama. In sha'a ta'dhibuhum bi sababi mautihim ala nifaqihim kenan. In Allah ya ga dama ya musu azaba saboda mutuwar da suka yi akan munafurci. Allah ka raba mu da mutuwa akan munafurci ko kafirci ko sabo ma. Aw ya tuba alaihim, in ya ga dama kuma ya yafe musu min nifaqihim, daga munafurcin su, bi fadlihi, da falalatarsa, wa karamihi, da karamcin sa, fala yu'adhibu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai, ko ya yafe ko ya azaba. Ana fassara azaba wa yu'adhibal munafiqina in sha'a shine ya ba su su mutu akan munafurci, ita ma azaba ne mutuwa akan munafurci, dan tabbas in mutum ya mutu sai Allah ya kona shi inda yana kan munafurci. Ko ya tuba alaihim, ko kuma ya yafe musu. Inna Allah kana ghafurur rahima. Lalle Allah ya kasance mai gafara ne, rahiman, kuma mai tausayi ne da jin kai. Ghafuran wasi'ul magfirati, yalwatacciyar gafara. Rahima, mai jin kai da tausayi, liman yasha'u min ibadihi, ga wanda ya ga dama cikin bayansa tabaraka wa ta'ala. Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya jarraba mutane da tsoro don ya gwada su akan gaskiyar imaninsu, ya gwada su da girgizar ƙasa, liyamizal khabisa min at-tayyib, dan a bambance tsakanin wato mummunan abu da mai kyau. Idan an ji zafi an wahala, masu imani suna riƙe imaninsu, babu gudu babu ja da baya. Munafukai kuma guduwa suke. Allah ya san komai kafin komai ya faru, amma yakan ɗoro jarrabawa don ta zama jarrabawa ba don bai sani ba. A gwada ka gani, a gani waye zai tsaya, waye zai gudu. Allah ce wa nabluukum hatta wa nabluwakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum wa lanabluwannakum. Za mu jarrabe ku. Ka shina ka sani cewa Allah ya ce wata rana sai ya jarrabe ka. Wallahi akan wannan imanin naka za a taba ka wata rana, a gwada ka aga za ka jure ko ba za ka jure ba. Mu ware suwaye mujahidan gaskiya a cikin ku, waye na ƙarya, suwaye masu haƙuri a cikin ku. Allah ya sa duk jarrabawan da zai mana ya sa mu ci. Ka san jarrabawa gwada ka ake ko? Sai ka ba da amsa ka ce ka iya. To jarrabawar Allah ita ma gwaji shi, ka jure ka daure ka ce ka san za a maka, kuma kana fatan Allah ya sa ka ci jarrabawar. Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib wa ma kana Allah liyutli'akum ala al-ghaib, a cikin Ali Imran. To shi yasa Allah ya ce liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim. Ka iya cewa bisidqihim bisabrihim, kamar yadda Ibn Kasir ya ce Allah ya sa kayya wa masu gaskiya da haƙurinsu dangane da alƙawarin da suka yi wa Allah na cewa babu gudu babu ja da baya. Munafukai kuma masu warware alƙawari, masu cewa inna buyutana aura wa ma hiya bi aura, ashe in yuriduna illa firara ne, gudu suke so su yi. Da haka suka cancanci ukubar Allah da fushin Allah saboda sun warware alƙawarin Ubangiji tabaraka ta'ala. Wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Allah yana ba da labari dangane da wannan ƙungiyoyi na mayaka maƙiya Allah da suka haɗu suka yi tarayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da annabi ya kore su daga Madina saboda abin da ya aika Allah ya aiko musu na iska da kuma rundunoni na mala'iku da ba a gansu ba. Da ba dan Allah ya sanya wa manzon Allah wannan taimako da agaji ba, shine yayi aikin nan, shi yasa ya ce waraddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim Wa radda Allah, Allah ne ya juyar da su, alladhina kafaru, kafirai, bi ghaizihim, da fushin su da suke wa Allah da manzon Allah. Allah ya juyar da su, ya turo iska, kamar yadda muka karanta satin da ya wuce. Ga rundunar mala'iku suke ta saukowa daga sama, suna ta tumɓuke tanti tanti ɗinsu, suna kuma korarsu. Wannan iskar sai ta zamanto iska ce mai tsanani a gare su sama da iskar da Allah ya turo wa Adawa. Rihan aqim ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alatu karramim. Wannan iska wannan da Allah ya tura 'yan Ahzab ta fita Adawa, inji Ibn Kathir. Amma me yasa Allah ya ƙyale su bai kifar da su gaba ɗaya ba? Yace wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya dora su, Allah ya dora musulmai akan kafirai suka danne su. Me yasa? Saboda ijtima'ihim alal hawa. Me yasa musulmi suka yi nasara akan kafirai? Saboda kafirai sun haɗu akan son zuciya da ƙarya. Yanzu ma ku musulmi albishirinku, in dai kafirai suka haɗu akan ƙarya, ku kuma kuka riƙe addininku, to insha Allah ku ne da nasara. Kawai abin da ake so, ku riƙe Allah, ku riƙe gaskiya. Suka yi taro, ƙabilu daban-daban daban, ƙungiyoyi daban-daban daban, sai da suka gama haɗuwa Allah ya ce bari maganin ku, ya danno musu iska ta ɗaga mutum ta yi sama da shi, ta yi ta bula musu ƙura, idanuwansu ya cika, gabansu ma ba za su iya gani ba don ya cika da ƙasa. Me yasa? Saboda sun yi fito na fito da manzon Allah da adawa da kuma makami, suna so su halakar da annabi. Suka ce yau sai sun je ƙarshen annabi, sai sun je ƙarshen musulunci, sai sun je ƙarshen sahabbai gabaki ɗaya. Malamai suka ce duk da cewa ba su yi ba, amma wa man hamma bi shay'in wa saddaqa hammahu bi fi'lihi, duk wanda ya himmatu ya nuna lalle sai yayi wani abu, kuma ya fara motsi da aiki don ya gaskata wannan nufin nasa akan fa lalle sai yayi wannan, fa huwa fil haqiqati ka fa'ilihi, to haƙiƙa kamar ya aikata wannan abun ne. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital, Allah ya isar wa mu'minai yi musu yaƙi. Ba su ɗau takwabi ba, ba su ɗau kaza ba, Allah ya musu yaƙi. Ba wani buƙatar mubaraza, fito na fito. Iska ce kurin da mala'iku suka kori mutanen. Allah shi kaɗai kafa Allahul mu'minin wa nasara abdahu, ya taimaki bawansa annabi Muhammadu, wa azza jundahu, ya karfafi sojojinsa. Shi sa manzo Allah yake cewa la ilaha illallah wahda sadaqa wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda wa azza junda fala shay'a ba'da. Sallallahu alaihi wasallam yake wa Allah kirari. Abdullahi bin Abi Aufa ya ce annabi yayi addu'a waɗannan ƙungiyoyi masu faɗa da Allah da annabi da shari'a. Allahumma munzilal kitab sari'al hisab ihzimil Ahzab Allahumma ihzimhum wa zalzilhum. Hadisin Bukhari da Muslim. Ya Allah mai saukar da littafi, mai gaggawan hisabi, sifarka ya Allah, ka karya waɗannan rundunoni, ƙungiyoyi, Allah girgije su, Allah karya su, Allah rusa su. Allah ya ce mun karɓa da kai Muhammadu. Wanda Allah ya ce al'ana nafzuhum wala yaghzuna, yanzu ne za mu yaƙe su, su kuma su yaƙe mu ba. Dan mun samu taimakon Allah. Wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya zama shine mai ƙarfi, azizan mabuwayi, mai rinjaye, bi haulihi wa quwwatihi, Wa raddahum kha'ibin, Allah ya juyar da su tababbu, asararru, tsinannu, marasa albarka. Lam yanalu khaira. Wa azallahu al-islamu ala, Allah ya ɗaukaka musulunci da masu yin musulunci. Wa sadaqa wa'ada, Allah ya cika alƙawarinsa. Wa nasara rasula, ya taimaki manzansa. Wa abda, kuma bawansa. Falahu alhamdu wal minna, godiya tabbata gare shi da baiwa. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Da haka wannan aya da Allah ya karanta mana a ranar Ahzabi, ranar yaƙin gwalalo, Allah ne ya juyar da kafirai, sun zo bi ghaizihim, da fushinsu. Ghaiz ya za su yi fada da Allah, Allah ya ƙyale su. Ya za su yi fada da manzan Allah, Allah ya ƙyale su. Kai a yau kana tunanin za ka yi fada da Allah, Allah ya ƙyale ka? Wallahi baka isa. Sai dai Allah baka lokaci kawai. Duk wanda yake mafarkin zai fada da gaskiya ya nasara, ba ta lokaci yake. Nasara a hannun Allah take. Me Fir'auna bai ba? Fir'auna ya yi duk abin da ya yi don ya hana Annabi Musa isar da sako ai. Ya neme shi zai kashe shi. Aka sanar da shi, aka ce kai Musa, ya Musa, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Manya manyan garin nan fa suna maka makirci, suna fa neman ka, za fa su kashe ka, ka fita, ni ina cikin masu maka nasiha. Ashe fitan nan da zai je Madayana ya samu ƙarfi, ya je ya yi aure, ya sake dawowa ya buga Fir'auna. Ya zo dawowa, Allah ya dawo da shi da ɗan uwansa Haruna. Ya roƙi Allah ya haɗa shi da ɗan uwansa su zo su yi da'awa. Wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Qala sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Ga Musa da Haruna sun taho. Allah ya ce fatiyahu, ku tafi ku je ku sami Fir'auna. Faƙula lahu, ku ce da shi, mu manzannin Ubangijinka ne, mu ‘yan aike ne daga Allah, Allah ya turo mu zo mu same ka ya Fir'auna. Fir'auna da yake jin mulki da sarauta da isa, yana ganin ya kai. Suka je suka same shi, mu manzanni ne daga Allah, abin da kake yi na azaba wa banu Isra'ila, an arsil bani Isra'ila wala tu'adhibhum, ka saki banu Isra'ila, ka sake musu mara, ka daina musu azaba. Kuma mu an yi mana wahayi cewa duk wanda ya ƙi bin abin da muka faɗa sai Allah ya mai azaba. Annal azaba ala man kazzaba wa tawalla. Ka san me Fir'auna ya ce? Qala faman rabbukuma ya Musa. Kai Musa, waye ubangijin nan naku da kake magana? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Suka ce baka san waye Allah mu ba? Ubangijinmu shine wanda ya halicci komai, wahada, ya kuma shiryar da dabba duk da ba ta da hankali ta iya zuwa ta nemi abincin da za ta ci, wanda take so da wanda ba ta so, ta sha abin da za ta sha. Fir'auna ya ce wa Musa, kaga kai matsafi ne, so kake yi da sihirin nan naka ka zo ka ƙwace min mulki na, ka kori mutanen garin nan, kai mulki a garin nan, abin da ya kawo ka kenan. Ya zuga mutanensa akan annan Musa cewa wannan fa matsafi ne kuma mulki yake nema, wannan sarautar ta yake so ya karɓa ya zo ya taimaka azaba.
Yace amma fala na'tiyannaka bi sihirin mislihi faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Qala maw'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara an-nasu duha. Fatawalla fir'aunu wa jama'a kaidahu thumma ata. Sai mun zo maka da sihirin da ya fi naka ya kai Musa. Ka duba ƙarfi da yaji, annan Musa yana kira akan tauhidi, amma Fir'auna dan ya wautar da hankalin mutane, ya hana abi gaskiya, saboda shi mai mulki ne azzalimi, mai mulki ne macuci, mara tsoron Allah. Fir'auna ya juya zancen ya ce wai Annabi Musa wai matsafi ne. Musa yana ƙin tsafi, shi kuma ya ce Musa tsafi yake. Ya ce kuma sai mun zo maka da tsafi irin naka, kuma sai mun yi galaba a kanka. Ka sa mana lokaci. Wai sai ya ce wa wai Musa, wai irin wai yare na nan Musa, faɗi lokacin da za a haɗu. Shi fa Fir'aunan shi ne mai mulkin, ba shi zai faɗi lokacin ba, sa lokaci irin an raina ka, ana ga da ka zo duka ɗaya za a buge ka. Ka sa mana lokacin da mu ba za mu saba ba, kai ba za ka saba ba, kuma ya zama makanan suwa ko makanan siwa. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa ko makanan siwa, duka a kira'o'i. Abinda ake nufi, sama mana wuri tsakiya, duk wanda ya taho tsakiyar gari ne a haɗu a buga, ka zo kai sihirin naka, mu ma za mu yi namu. Annabi Musa ya ce to ba damuwa, yawmuz zina ce. Qala wa'idukum yawmuz zina. Ka san me yawmuz zina? Rana ce da ake ado da kwalliya, ranar ado da kwalliya ne, kuma ana taruwa duk garin, kowa yana barin aikin da yake yi, ai kwalliya a caba ado. Ya ce to ranar nake so a haɗu. Ashe malam Annabi Musa ya shirya zai masa illa ne ba karama ba. Ka gama haɗa mun mutanen naka kuma in kwashe su. Iya ƙuri'a rama kuma cikin suratul Taha da Allah. Na ga mutanen nan suna buƙatar su ji kissan nan. Koma cikin Ɗaha, ka bi a hankali ka nemo kissan. Ya ce nan za a haɗu. Ya ɗauka Annabi Musa zai tsorata ne, zai ce a ɗan bani lokaci zan kimtsa, a ai ko ya ce dokar ƙasa bata bari ko a ina ina, ai wanda ya shirya an ce fitocciya zai a haɗu kawai, ba wani magana UNICEF ne, ina ruwan UNICEF da wani Fir'auna ya nemo UNICEF? Bai nemo UNICEF ba. Musa ya ce mu haɗu yau mu zina, kuma ina so mutane su haɗu da sassafe tun kafin rana ta yi zafi, saboda in ya zo dukan ya daka da ƙarfi kenan. Ka gano farkon isar? Mu je a rama. Ba mu ita tun farkon ta, wai me faru? Da tun inda Allah ya tura shi ya je ya ce da shi da Musa, ɗaha ce ɗebe ta kawai mu je.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Ku tafi ku biyu.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Ai yayi girman kai.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Ku ɗan tausasa masa zance ko zai wa'aztu ko zai ji tsoro. Mu je.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Sai suka ce kai, muna fa jin tsoro, Fir'auna bai da kirki ya Ubangiji, kar ya wuce gona da iri akan mu, ya zo ya yi mana girman kai ya cutar da mu. Sun tsorata kenan ko suna jin mai mulki ne. Mai Allah ya ce?
قال لا تخافا.
Kar ku tsorata.
إنني معكما أسمع وأرى.
Ina nan tare da ku, ina ji kuma ina kallon me zai faru. Abba, mu je.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
Ai na yi bayani, malam.
قد جئناك بآية من ربك.
Haka.
والسلام على من اتبع الهدى.
Suka ce mun zo maka da ayoyi daga Ubangijinka, ka karɓa ya Fir'auna, kar ka yi girman kai, kuma amincin Allah ya tabbata amma ga wanda ya bi shiriya, in baka bi kai kuma dan dan wuta. Mu je.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
An mana wahayi an ce fa azaba tana kan duk wanda ya karyata mu kuma ya juya baya.
قال فمن ربكما يا موسى؟
Wai kai Musa, waye ubangijin nan naku da ya aiko ku? Ga duka Fir'auna ba. Wai irin yana wautar da hankalin mutane, akwai wani Allah? Waye wannan ubangijin naku? To.
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Musa sarkin haƙuri bai yi fushi ba, ya ce ba komai, Ubangijinmu shine wanda ya halicci komai kuma shine ya shiryar, na yi bayani. Na'am.
قال فما بال القرون الأولى؟
Yaya labarin sauran iyaye da kakanni da suka mutu kuma su ya labarin su? Wa irin izgili yake yi wa wai Annabi Musa. Na'am.
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Musa ce "A," sai da dawo da shi wajen Allah da baya so dai. Yace ilimin waɗannan waɗanda suka gabata inda rabbi yana wajen Ubangiji na, kuma Ubangiji na baya bata kuma baya mantuwa. Allah dai da baka yadda da shi ba, ilimin yana wajensa. Mu je.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا.
Ya fara yin wa'azi fa.
وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Allah shine ya shimfiɗa muku ƙasa a matsayin shimfiɗa, ja'ala lakumul arda mahda. Allah shine ya tsatsaga muku hanyoyi, wa salaka lakum fiha subula. Shine kuma ya saukar da ruwan sama, wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Shine kuma ya fitar da nau'i nau'i kala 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 na 'ya'yan tsiro da wannan ruwan da ya fitar. Allah nan da baka yadda da shi ba ya Fir'auna kake kareta, duk shi yayi waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Jama'ar gari fa suna nan suna ji. Me ya faru?
كلوا وارعوا أنعامكم.
Allah kuma
إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Allah ya ce ku ci ku ƙoshi kuma ku yi kiwon dabbobinku. Wannan ayoyi ne ga masu hankali. Wataƙila kai Fir'auna baka da hankali. Na'am.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Ai mu je gaba.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Ka ji fa, Allah ya ce mun nuno masa ayoyinmu gaba ɗaya, amma duk ya ƙaryata, ya ƙi yin imani. Shi wa? Shi Fir'auna. Na'am.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى؟
Full stop. Allah ya ce aji'itana, Fir'auna ne sai yake cewa, wai yake cewa Musa, daman zuwa kai litukhrijana min ardina, ka fitar da mu daga garin mu bi sihirika, da wannan sihiri naka ya Musa. Kaga yana so ya wautar da hankalin mutanen gari cewa ai Annabi Musa ai tsafi ya zo da shi. Ka duba duk an babbashi ansa a can, ya iya mai da martani ya ce Allah bai isa yi wannan abubuwan ba, ya sani. Kawai sai ya juya bari ya daɗa haukatar da mutane. Ai sihiri ka zo da shi ko ka zo ne da tsafi don ka fitar da mu daga garinmu? Wai ka je wai min ardina, garinmu, za ka kore mu a garinmu. Wato irin yanzu ga mutane a kai wa Annabi Musa. Bari mu ji me ya ce malam.
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا.
Na'am.
فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Ka sa mana lokaci mu haɗu. Wai Fir'auna ya yi fushi. Sa mana lokaci da mu da kai za mu haɗu. Gaya mana, ka zaɓi rana kawai ka faɗa mana a haɗu.
Muje.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Allah ya ce Musa ya bashi ansa take, ya ce ku zo mu haɗu yawmu zina in kun isa. A ranar zina ba wanda bai san yawmu zinata ba, a ranar za a haɗu, kuma ina so a haɗu da sassafe. Mu je.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Fir'auna kawai sai ya juya ya tafi, ya je ya haɗo dukkan makircinsa da kaidinsa, ya haɗo duk kayan faɗansa. Allah ya ce wa jama'a kaidahu, Allah da kansa fa ya ce Fir'auna kaidi yake shiryawa. Sun ma'ata sai gashi ya zo yawmu zinati ɗin. Kar ka manta malam, mutumin da ya ce shi Allah ne kuma yau sai ya tafi ya shiryo. Ku ba ku da hankali ba za ku gane ba. Sai da ya je nemo matsafa ya sa aka yi ta gayyata, aka yi ta kiran matsafa. Ya ce duk wani wanda ya iya tsafi a ƙasar Misra gaba ɗaya duk ya taho. Ya ce wa qad aflaha al-yawma man ista'ala, duk wanda ya zo yau da ainihin wato ya ci nasara akan Musa ya rabota, za mu zamanto da shi ɗan fadanmu na kusa. Fir'auna ya tafi ya gama shirinsa, yau mu zinati ta zo gashi. Me ya faru malam?
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب.
Na.
وقد خاب من افترى.
Ɗaya. Musa da suka zo ya gansu ya ce kai kai ko matsafan nan, la taftaru ala Allah kadhiba, kar ku yadda ku yi wa Allah ƙarya yau, Allah zai muku azaba. Kar ku ya fara karya musu zuciya tukuna. Yace kuma wa qad khaba man iftara, duk wanda yayi wa Allah ƙarya ya tabe. Mu je.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
A'a, sai suka koma gefe suka fara jayayya a tsakaninsu, musu, wannan ya ce, wannan ya ce. Sai suka ce a ba su wuri za su yi sirri. Sai suka shiga gefe suna ɗan kulle-kulle suna tattaunawa. Wa asarrun najwa. Musa dai yana gefe yana jiran su. Ina mutumin Fir'auna? Ana can ya sha kunu ya ɓata rai, yana ganin yau za a yi wa Musa ba daidai ba, za a gama da Musa. Me ya faru a zarama?
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Na'am. Kun san me suka yi? Su ma sai suka yi ƙoƙari suka yi dabara, suka ce da ma ku waɗannan mutanen biyu, in hadani, da Musa da Haruna ɗin, la sahira ne, wallahi matsafa ne, yuridani, suna nufin an yukhrijakum min ardikuma ko min ardikum, su fitar da ku daga garinku, bi sihirihima, da sihirinsu. Musa ya zo da sihiri, ɗan uwansa Haruna ma da sihiri ya zo da shi, kuma su zo su tafiyar muku da hanyar ku wacce take mafi kyau, mafi girma, mafi ɗaukaka. Ma'ana kamar yadda Fir'auna ɗazu ya ce Musa matsafi ne, sai su ma suka ce wa mutane waɗannan fa, wannan mutumin fa matsafi, tsafi zai muku. Ah, to in ma tsafin ne ba ko manyan matsafa ba ne ba, in yayi ba ya ku ina ku cin da nasa ba, ai shikenan. Suka zuga mutane. Me ya faru malam?
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا.
Ku haɗu gaba ɗaya, sun ma'atu kaidinku da makircinku, duk tsiyar da za ku iya ƙulla wa Musa da Haruna, ku zo, sannan kuma ku zo jama'a, shine safa, ku haɗu ku zo tare sahu guda. Na'am.
وقد أفلح اليوم من استعلى.
Fir'auna ya musu albishir ya ce yau duk wanda ya zama shine mai rinjaye, ya zama fawuz, ya rabauta. Malam, Fir'auna ya ce maka ka rabauta a wancan lokacin fa ba magana. Ya ce ku je ku yi tsafi na gaske, ku buge Musa. Jama'a kar ku manta fa, wannan Musan da ake magana a kansa fa ɗan ƙaramin yaro ne, ɗan jariri, a gaban Fir'auna ita su a gidansa.
Tuwon gidan Fir'auna ya ci, ruwan gidan Fir'auna ya sha, inuwar Fir'auna ya sha, ya sha zuwa yana yaro anan Musa ya cafki gemun Fir'auna, ya girgide, ya girgida, yana ce masa sai na zo. Shi ne wata rana da Annabi Musa ya zo yana yi wa Fir'auna magana, yana magana Allah ya ce yanzu kai Musa, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Kai yanzu ba a nan gidan muka rene ka kana yaro walidan ba, ka ɗan yi 'yan shekarunka ka zauna, mana yana nufin kai kan ba ni ba mahaifinka ba ne, ni ban haife ka ba, in ciyar da kai a gidana in maka komai, wai kai ne zaka zo ka ce ni ba Allah ba ne? Ka zo ka ce wai ka kawo wai wani abin nan, yanzu zuwa zaka yi mulkin nawa zaka ƙwace? Fir'auna ya zuga mutanensa matsafa. Me ya faru malam?
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
To, an fara bugawa jama'a. Suka kalli Musa, suka ce, Musa, ka fara jefa sandarka ko kuma mu fara jefawa. Daman su ma sun zo da sandunansu da igiyoyi da su za a yi tsafi. Hibaluhum wa isiyuhum. Sai suka ce to, za ka fara ko za mu fara? Wa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Imma an tulqiya. Sai Musa ce, qala bal alqu. Ku fara. Ku fara yi. Kai Musa ya ga tashi hankali malam. Su ne fa number one a tsafi fa. Haruna kuma yana bayan Musa, duk abin da Annabi Musa ya faɗa sai ce na'am, eh ƙwarai ku haka ne. Eh shi kuma aikin Haruna ke ra'ayi. Baka ji shiru ba, ka ji labarinsa ba. Ai shi taya Musa yake yi. To mu je malam.
قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Ai sai suka jefa, suka wulla sandunansu da igiyoyinsu. Wallahi kawai malam suna jefa malam sai abin ya zama maciji. Duk suka zama macizai, duk wurin gaba ɗaya ya zama macizai suna ta gudu, macizai, macizai, macizai. To sun fara. Ci gaba.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Ya yi tsaya a nan. Kurin Musa sai ya ji wani tsoro a ransa. Tsoron nan na ɗabi'a ne. Duk ɗan adam da Allah ya yi shi bayan matsayi da imani da yake da shi, akwai wani tsoro da Allah zai jarrabe shi da shi. Daga cikin tsoron da malaman tafsiri suka ce, ko dai ya ga abin bai saba ganinsa ba, kaga tarin macizai iya ganinka? To shi kuma bai yi nasa ba, tunda nasa kuma daga Allah ne, Allah zai kawo. Ko kuma sun saki waɗannan macizai, to kuma shi ma yana ganin nasa mu'ujizar idan ya saka, ai shi ɗin ma maciji ne. To yaya maciji ɗaya zai fi ƙarfin waɗannan macizan da yawa? Kar fa mutane su ƙi imani da shi, kar fa a zo a ce an kada shi. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Me Allah ya ce masa kai?
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Take Allah yana tare da shi, ba ku manta ba, da zo ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Ai ina tare da ku, ina ji ina gani. Take Allah da ya ga tsoro ya shiga cikin zuciyar nan Musa ya ce kar ka ji tsoro, kar ka tsorata sam, innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki. Kama a ce ci gaba kawai, ka rabu da su. Me ya faru?
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا. إنما صنعوا كيد ساحر. ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Wulla abin da ke damanka. Dama Annabi Musa yana da sanda ai.
Wannan sandar mu'jiza ce, duk inda yake yana tare da ita, shi kuma da ita Allah ya girmama shi wannan sanda. Allah ya ce Musa wulla wannan sandar, ƙwaya ɗaya ce amma za ka ga aikin da za ta yi. Da ya sake ta sai ga shi ƙaton maciji. Fa idza hiya hayyatun tas'a. Maciji ƙato kawai sai talqaf ma sanau, sai ta haɗiye abin da suka yi. Ɓab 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 ɓab, tana ta haɗiyewa. Allahu akbar. Suna ga ikon Allah, su kuma sun saki nasu, ba su isa su hana macijiyar Musa ta cinye nasu ba. Tana ta haɗiyewa, tana ta cinyewa, tana ta haɗe, sai da ta cinye macijansu tas gaba ɗaya. Musa yana kallon ikon Allah. Ku tambayi ina mutumin yake ba. Fir'auna yana can gefe yana ta kwafa. Ya kalli matsafan nan, ba za ku yi wani abu ba. Malan sandar Annabi Musa talqaf ma sana'u, ya ce daman kaidi ne na matsafi suka yi. Inna ma sana'u kaidu sahir. Yace wala yuflihu sahir wa haythu ata. Ai duk inda matsafi ya zo ba zai rabauta ba ai. Tsafin banza ne suka yi. Ka gama da su. Me ya faru bayan nan?
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Ai malam ana gama wannan kawai matsafan nan gabaki ɗayansu duk sai suka faɗo daga kan kujerun suka yi sujada, suka kafa goshi a ƙasa. To sujada irin ta masu sallah musulmi ba. Kawai sai aka ji suna amanna bi rabbi Haruna wa Musa, amanna bi rabbi Haruna wa Musa, aman. Fir'auna ce kai me nake ji ne? Amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da rabbin ubangijin Haruna da Musa, mun yi imani da ubangijin Haruna da Musa. To wani ubangijin? Wannan ubangijin da Annabi Musa yake ta ƙoƙarin gaya wa Fir'auna ya ƙi yadda. Malam kaga allura ta tono garma. Waɗannan matsafan da jiya suke cikin tsafi, yaran Fir'auna da aka musu alkawari in sun ci nasara a tsafin nan za su samu kaza, su samu kaza, malam sun zama musulmi. Malam ya kaga da'awa. In Allah ya tashi yayi wa addinin Allah aiki put ɗaya ake yi kawai. Malam sai Annabi Musa ya koma gefe. Bari ku ji faɗa ya dawo tsakanin Fir'auna da waɗannan matsafa. Me ya faru? Muje muje muje.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
To Fir'auna fa ya ɓaci. Qala amantum lahu qabla an adana lakum. Imani kuka yi da Musa kafin ne muku izini? Wala ka ji mulki. Wai ashe wai ba za su yi imanin mu ma eh yayi izini ya yadda. Ai wannan mutumin shaki ne. Imani kuka yi da Musa kafin ne muku izini? Ashe shine babban naku da ya koya muku matsafi. To zan yi maganin ku. Wallahi sai na yanke hannuwanku, sai na yanke ƙafafuwanku min khilafin. In yanke hannun dama in gutsure ƙafar hagun, in yanke hannun hagun in gutsure ƙafar dama. Wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, kuma sai na sassoke ku na tsitsire ku a kututture na dabino. Malamai suka ce yana daga cikin mugun kisa ka tsire mutum kamar yadda ake tsire tsire. Yace to sai na tsitsire ku ga baki ɗayan ku, kuma wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Yau za ku sani ni ne ko ubangijin Musa, wane ne yafi tsananin azaba kuma wane ne azabar su tafi da wani. Zan yi magani, zan yi magani. Imani kuka yi ko? Ban ba ku dama ba ko?
Malam, sun ba da ansa? Me suka ce masa?
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا.
Haka.
فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Yayi.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر.
Mu je dai.
والله خير وأبقى.
Aran ma ya gangaro sai ya ƙarasa. Kalu, suka ce wa Musa, ai Fir'auna, ina so ku lura da abu guda. Malam, duk lokacin da imani ya ratsa mutum, baya tsoron kowa sai Allah. Dan adam dan adam ne, abu guda ɗaya ne zai maka. Menene? Mutuwa. In ya maka ita, shi ma zai yi ta. Imani ya ratsa su take mai ƙarfi, suka ce, kai Fir'auna, lan nusiraka ala ma ja'ana min albayyinati, ba za mu taɓa fifita ka ba mu bar abin da ya zo mana na hujjoji bayyanannu a fili, ga Musa ya kada mu, mu zo mu ƙi mu bi shi mu bi ka. Faqdi ma anta qad, duk abin da za ka yi ka je ka yi. Mene? Inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Ba nan duniya ba ne, a wannan rayuwar duniya ne za ka yi abin da za ka yi, ba nan duniya ba ne. Suna so su nuna masa wannan mulkin naka ba yana da ranar karewa. Suka daɗa buga masa wata kusa. Kai, inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana. Mu ba mun yi imani da Ubangijinmu don ya yafe mana kurakuran da muka yi a da, wa ma akrahtana alaihi min as-sihri, da abin da ka tilasta mana na tsafi, ka sa dole mu zo mu yi tsafi, mu yi fada da Musa. Shi malamai suka ce ashe ga yadda ya musu ma daga ƙauyuka tilasta musu yayi. Suka ce da shi kuma ba wai ka ce wai waye zai dawwama ba, wallahu khairul wa abqa. Suka ce Allah shi fa alkhairi, kuma shi Allah din shine azabarsa take dawwama ga duk wanda yayi wa azaba. Kai din me? Kai duniya ce za ka yi, ka yi abin da za ka yi. Sun nuna in ka ji ana lallabawa, imani ne dama da rauni. Idan mutum ya riga ya sha imani, duk abin da za a masa ya yadda kawai. Kun manta da kisan Rabbul Gulam? Kun manta da bafajin sarkin nan mai ciwon ido, mai makanta da ya makance? Yaron nan da sarki ya tura shi ya koyi tsafi, ya je koyi tauhidi, yana wanka, Allah ya bashi dama ya warkar da makafi, kuma yana musulmi, sarkin kuma yana matsafi kafiri. Babaje ya ji labari fa ga wani yaro can fa yana ba da magani da sunan Allah, shi kuma sarkinsa bai yarda da Allah ba. Babaje ya ce, kai, kaga wannan dukiyar daga nan iya ganin ka, wannan dabbobi da raƙuma naka ne, kaga kuɗi kaza kaza naka ne, in anta shafaita ne, in dai ka warkar da ni. Yaro ya ce, ayya bafaje, inni la ashfi, inna ma yashfi Allah. Ni ba na warkarwa, Allah ne mai warkarwa. Zo a yi ma magani in kana so a yi ma magani, kana so eh. Yace to kai imani kawai, biya na a nan kai imani. Yayi imani, ya kama kansa, ya mai addu'a, taras sai ido ya buɗe, ce kai, ya ga yana gani. Washe gari malam sai gashi ya zabga wanka, ya gyara rigarsa, ya tafi fada. Mai zuwa da sanda fa wanda ake mai jagora, sai gashi ya taho shi shi kadai. Sarki ce, kai, marar da ilaka basarka, kai, waye dawo maka da idanka? Kar ku manta wannan sarkin matsafi ne, kuma tsafi ya yarda da shi, bai yarda da Allah ba. Sai bafaje sai ce Allah. Ha, sai sarki ya ce Allah, ya ce akwai Allah? Waye Allah kuma? Ya ce ƙwarai kuwa Allah. Ya ce ku kamo shi. Ya kama shi, ya yi taimai azaba, ya yi taimai, ya ce sai ka nuna mini inda ka je ka koyo wannan addinin da ya nuna maka wai Allah. Kuma dama Yaron ya ce, don Allah duk wahala kaka nuna ni. Saboda yaron ya san bala'in sarkin ai. Malam, ka ji tarihin azzaluman sarakuna masu mulki ko? Da bafaje ya daku, ya daku, ya daku. Sai ce a ƙyale ni, zan kai ku. Ya ɗauke su sai ya kai su wajen yaro. Aka zo da yaro. Kai, sarki ya ce, to daman sarkin ne ya tura yaro, daman matsafin sarki ne. Tsohon da yake yi wa sarki tsafi shi ne ya ce wa sarki, ranka ya daɗe, na tsufa fa, na kusa mutuwa, ka nemo mini ɗan yaro ƙarami matashi mai hazaƙa in koya masa tsafin nan don ya ci gaba da yi maka mulkin ka tsafin ka, saboda tun da kai ba mutuwa za ka yi ba. To haka ne wala. Da yake diga ne sarkin sai ya nemo wani yaro. To yaron a hanyarsa ta tafiya zuwa ya koyo tsafin shine ya ci karo da wannan malamin. Yaro shi ma aka yi mai azaba, aka yi mai azaba. To shi ma dama malami ya ce da shi, kaffa ka nuna ne. Shi da aka kawo yaro sai sarki ya ce, yaron mu, ashe kai sihirin naka har yayi ƙarfi har ka fara warkar da masu abin nan. Ya ce a'a, ba sihiri ba ne, imani ne, Allah ne yake warkar. Ya ce kai, aka yi ta daka shi, aka yi ta bashi gashi azaba. Shi ma sai ya je ya nuna malamin nasa. To daga ƙarshe dai in taƙaice muku zancen dan mu kai inda za mu tafi mu tsaya. Dan ka ga cewa wanda ya yi imani da Allah ya riko da gaskiya, duk abin da za ka yi masa wallahi sai dai kai abin da za ka yi, amma baka isa ka raba shi da wannan imanin ba, kuma bai zai ji tsoron ka ba. Ai ka yi kuskure mai mulki tun da ka zama ɗan adam. Aka kawo wannan bafaje da shi aka fara, kai ka bar addininka. Bafajen nan ya ce a ranka daɗe, ba zan bari ba. Kar ka manta fa shi ba bafajen, ka duba ladabi irin na bafajen sarki. Yau gashi yana jayayya da sarki akan imani. Ka bar wannan addinin ko mai maganin ka. Ya ce ba zan bari ba. Sarki ya ce kai, ku ɗauko min zarto. Zarto, ka san zarton da ake yanka itace ko? Itace kansan ana yanka shi yana gari. Wallahi malam shi ya ɗauko ya ce ku buɗe kansa, aka buɗe kansa, ya danna masa shi a tsakiya. Ya ce ku ta dirzawa. In ya bar wannan addinin ku ƙyale shi, in bai bari ba ku raba shi gida biyu. Ana dirzawa, ana kabar addini, yana ba zan bari ba, kabar addini ba zan bari ba. Wallahi malam sai da suka raba shi gida biyu. Pat! Sai ga rabin nan ya faɗi, rabin nan ya faɗi a gaban sarki. Ina malamin? Aka kira malamin. Za ka bari ko ba za ka bari? Ce a ina. Wasa kake yi Allah bai. Ka riƙe sarautarka da riƙe imani. Ya ce ku kawo zarto. Aka datsa masa wannan zarto, aka yi ta yankawa, aka yi sai da aka raba shi gida biyu, shi ma ya faɗi. Jini na yaro kawo shi. Za ka bari ko ba za ka ce a. Ya ce to bari kai na san azabar da zan maka na daban ne. Na lura ba tsoron zartar nan kake ji. Ya ce wa fadawansa ku ɗauke shi ku kai shi ƙarshen wani dutse, babban dutse a garin. Sai kun je ƙololuwar sama can ku gaya masa in ya leƙo ya ga mutuwa ku ce da shi ya imani, ya bar imanin nan nasa ya imani da mu ya ci gaba da sihiri, ko ku za ku wullo shi. Sai da aka je sama aka kwanci yaro ya leƙo ya gani, suka ce to za ka bar addinin nan naka ko ku za mu jeho ka? Sai ce ina zuwa. Ya ɗaga hannu Ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta. Ya Allah, waɗannan azzalumai, ya Allah, waɗannan mutane, Allah kai mini maganin su da abin da ka ga dama. Kawai sai dutsen nan yayi ya girgiza, sai ya barar da su. Kawai yaro sai dai ya ga bafaji yana ta sullubawa, yana sullubawa, kafin su je duk sun mutu gaba ɗaya. Allah ya bashi hanya, ya lallaba, ya lallaba, sai kuma ka duba yaron nan malam, sai ya koma gidan sarkin dan kan ma a ce ya ji tsoro. Sai sarki ya ce kai, kai baka mutu ba? Ya ce a ba su mutu ba dai za ka ce. Ya ce ina mutanenka? Ya ce tuntunin Allah ya gama da su. To shi kuma sarkin baya so a ce mai Allah. Yaro ce Allah ya gama da su. Ya ce ya ce to zan yi maganinka. Na lura baka tsoron dutse ne shi yasa. Ya ce ku ɗauko shi, ya daɗa zaɓo wasu zarata wanda adadinsu ya zo su ma. Ya ce ku ɗauke shi ku tsora shi fi ƙurƙurin a jirgin ruwa, sai kun je tsakiyar kogi, tsakiya mai zurfi, ku ɗaga shi ku ce ko ya bar wannan addinin nasa ya dawo kan tsafi, ko kuma za ku jefa shi. Sai da suka kai shi tsakiya, yaro ya ga ruwa gaba baya ba inda za a je. Direban jirgi ne yana riƙe da sitiyari, za a wulla yaro za su yi kwana. Yaro ya ɗaga hannu ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta. Ya Allah, ya Allah, ka isar mini, ka mini maganin waɗannan mutane da abin da ka ga dama. Kurin Allah da ikonsa sai ga wata igiyar ruwa sai ta kifar da jirgin. Da ta kifar da shi sai duk suka kife gaba ɗaya, sai kuma ta bar yaron, jirgi ya dawo katal katal katal, sai ya dawo yaro sai ya hau sitiyari sai ya koma. Ina mutanenka? Suna cikin bakin Baba Shak, kifi ya cinye su, sun sulmiya, sun bata gaba ɗaya da rawaninsu da komai nasu. Yaro fa sai ya daɗa komawa wurin sarki. Sarki ya daga ce kai, to wai wani aljani ne ko mutum ne ko me? Baka mutu ba? Ya ce ban mutu ba. Yaro ya ce ka ga ranka ya daɗe, innaka lasta bi qatili, ina shaida ma kai baka isa ka kashe ni ba, baka isa ba. Ka duba sarki ba, ya ce baka isa ka kashe ni ba, in kana so ka kashe ni ka yi abin da na umarce ka. Yau yaro ya wayi gari shi yake ba sarki umarni. Sarki ya ce to ga mun abin da za kake so na yi. Ya ce ɗauki kibiya, ga kwari da bakana nan, ka zari kibiya, ka ɗora ta akan abin harbin nan tsirkiya, ka ja. In ka ja sai ka yi addu'a, ka ce bismillahi rabbi hadal gulam, shine hartashin da za ka harba. Bismillah. To shi kuma sarki bai yarda da Allah ba. Ya za a ce rabbul gulam, rabbu hadal gulam? Yana ja ya ce bismillahi rabbi hadal gulam, ya saki, sai kibiyan nan ta zo bata tsaya ba sai nan ƙarƙashin kunnen yaro, bau, sai ta fasa shi. Sai yaro ya sa hannunsa sai ya riƙe, jini yana zuba, sai ya faɗi ya mutu. To mutanen gari dama duk sun haɗu, kawai sai aka ji suna amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil. Sarki ya juya nan, amanna bi rabbil gulam, ya juya can, amanna bi rabbil gulam, ya juya, ya ga duk an yi imani garin, sai tsirari yan fadarsa yan neman suna. Ya ce imani kuka yi da wannan yaron? Malam ka duba ikon Allah, yaron ya mutu kuma duk garin an musulunta. To wannan shine illar faɗa da gaskiya. Kun nemi ku wulaƙanta shi, kun nemi ku tozarta shi, kun nemi ku ƙure shi, kun nemi ku kunyata shi. Bayan an yi an gama kuma sai Allah ya sa aka yi ta ganewa, duk sai aka yi imani da Allah. Ko ba ku gane ba? To ai haka abin yake ai. Amanna bi rabbil gulam. To shi ne sarki ya ce zan yi maganin ku. Shi ma sai irin abin da Fir'auna ya yi. Ya kuka ga kissa ta iri ɗaya. Zan yi maganin. Ya ce a je a tona mai ramuka a bakin kowace hanya a gari, rami mai zurfi, ya ce a hura mai wuta ta bala'i. Ya ce wallahi duk wanda ya imani da ubangijin yaron nan sai ya jefa shi.
Kurin aka zo malam aka yi ta kama mutane ana wullawa wuta, wuta, wuta. Ka san mutanen haka suke ta tsunduma? Mutum kawai sai zo ce amanna bi rabbil gulam, tsundum sai fada. Amanna bi rabbil gulam, tsundum. Sarki yana kallo. Suka ce ba za mu yi imani da kai ba, mun yadda mu shiga wannan wutar akan mu yi imani da kai kafiri. Wata mata ta zo da goyo a bayanta, ta yunkura za ta fada, sai ta ga goyonta ta ce kai, wannan shiga ba gaskiya. Malam ka san me? Kurin sai jariri ya magana ya ce ya umma, ya tsohuwa ta, ya umma. Ya ce fada, innaki alal haq, kina kan gaskiya, ki tsunduma ko ki bani guri in balle ya tsunduma. Haka ba tallata fada. To shine Allah ya ce was sama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud. Wannan su ne ashabul ukhdud, annari zatil waqud idh hum alaiha qu'ud. Allah ya ce wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Ba ni abin da yake na ƙarshe mu rufe mu tafi kawai.
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Kaga da mun bana son rufe muku ne da labarin Fir'auna an shiga wuta. To kaga sai mu rufe da maganar aljanna. Duk wanda ya zo wa Allah yana mai imani, to wannan yana da azaba madaukakiya. Kaga waɗancan mutanen sun je wa Allah suna masu imani. A ido sun shiga wutar duniya, amma suna wutar, suna aljannar Ubangiji a lahira. Fa ulaika lahum darajatul ula. Wai me abin da Allah ya tanadar?
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، خالدين فيها.
Allah kai mu.
وذلك جزاء من تزكى.
Aha.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا، فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
An faɗa wa kisan nan babu ba lokaci kuma.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم.
Wa adalla.
وأضل فرعون قومه وما هدى.
Ƙwarai kuwa.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم
Na'am.
وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Ya musu baiwa.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Haka.
ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
To a yafe musu.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe Allah ya mana afuwa. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.